الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الله لا إله إلا هو.
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
قال اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لله ما في السماوات والأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت المولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت المولانا فانصرنا على القوم المشركين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المشركين. أنت المولانا فانصرنا على القوم المشركين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Oh Allah, we present before you your servant. As they go forth, go with them. As they go forth, go with them. Oh Allah, send your angels to protect them. Protect them from their right hand side. Protect them from their left hand side. Protect them from behind them. Protect them from in front of them. Protect them from above them. Protect them from beneath them. Encompass them with the totality of their protection. Whatever evil, confusion, death, attack, whether it's coming from the air, oh Allah, may you stop it and grant them victory. Whether it's coming on road, may you stop it and grant them victory. Whether it's coming from the river, may you stop them and grant them victory. Whatever the enemy had incantated and incantating, oh Allah, may you bring to naught his incantation. Oh Allah, may you bring to naught his incantation. Whatever evil imagination the enemies has had, let his imagination be destroyed. Whatever money they have gathered to give bribe, oh Allah, may you that money, let it be consumed by people who will not use it for anything. Let anybody who take that money come back and defend the right of our people. Oh Allah, we surrender everything to you. We know that in all you have granted us victory. In this almost 3 years, you have granted us victory. Allah, we have not been good enough. We have not been committed enough. You have shown us mercy. You have shown us rahma. You have shown us everything. And made our name. Even when
Babu yadda za su. Kun san cewa jama'a yanzu 30% na mutanen Niger Delta musulmi ne? Niger Delta 30%, kashi 30% suna nan a cikin ƙauyuka musulmi ne. Su.
Sun musulunta wasu zamanin Sardauna, wasu sun musulunta bayan haka da kaɗan, wato 60 zuwa 70 suka musulunta. Kullum menene raja'insu? Musulmi su buɗe makarantu su turo 'ya'yansu su zo su koyi addinin musulunci saboda su koma a daina ɗaukansu a matsayin 'yan iska. Ni da su ɗayan yana gaya mana haka. Amma suka ce kullum muna saurare daga gare ku ne. Wannan yana daga cikin hasanat na Umar Musa 'Yar'adua, yara 500 ya ɗibo aka kai su garin Katsina ana karantar da su addinin musulunci daga Niger Delta. Ba fa waɗanda suka musulunta ba, 'ya'yan musulmi da ke ƙauyuka cikin Niger Delta. Tsarki ya tabbata ga Allah. Abin da suke gani mumu ne da addinin musulunci, me za mu ƙaddaman musu? Amirul Hajj na jihar Rivers muka zauna muna hira da shi. Cikin hira ne na buɗe kwamfuta sai nake nuna mishi hoton makarantar nan. Kullum abin da yake cewa to shi fa yana da ɗalibai, kuma shi da yake yayi ƙarfi yana cikin siyasa sai yake cewa shi ba matsalar kuɗin makaranta ba, amma abin da yake so in yadda zan ɗaukan mishi ɗalibai. Ɗaliban nan ba ƙannan shi ba ne, ba 'ya'yan shi ba ne, 'ya'yan musulmi ne. Zai bi ƙauyukan cikin jihar Rivers ya tsuntsunto su, ya ce a kawo su su zo su koyi addinin musulunci. Ya ce yanzu ka dubi kamar ni, ya ce ban san komai a addinin musulunci ba. Ya ce tun da aka fara siyasa a Najeriya tun 99, ya ce ni ne Amirul Hajj. Ya ce amma an zo aikin hajji, ya ce ban san komai ba. Ya ce sai bana da ka zo ka mana wa'azi da turanci. Ya ce don muna Arafa yana bugawa na Ebonyi State ko Bayelsa State, yana cewa, "My friend, you need to come and congratulate me this year because I know what I am doing." Dan girman Allah ku ji wannan jama'a, ku ji wannan jama'a. Matashin nan gashi nan bai rabe ne da ke rubuce-rubuce, yanzu yana na ya dawo Kaduna, a Niger Delta aka haife shi, a nan ya girma, musulmi, Ibrahim Abu Nasir, wanda ya rubuta littafin The Muhaddith of the Century, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, a Niger Delta aka haife shi. Mujahid Asari Dokubo ba musulunta ye ba, uban shi musulmi ne, uwar shi musulma ce, dangin shi musulmi ne, gidansu duk musulmi ne. In ka zauna da shi sai ya ce yana yi ne for the sake of protecting the interest of Islam, yana kare addinin musulunci ne tsakani da Allah. Saboda haka akwai mas'uliya mai girma jama'a, kamar yadda muke cewa masu kuɗi idan ba za su yi ba, talakawa ku yi abin da talakawan Saudi Arabia suke. Masallatai da kuke jin ana karɓo kuɗi ana ginawa a Saudi Arabia da sauran wasu abubuwa a shekarun baya, ba gwamnatin Saudiya ce take ba, ba masu kuɗin Saudiya ne suke ba, talakawan Saudiya ne ake samun matasa ustazai irin ku sai su kafa ƙungiya, sai su je su karɓi ₦50 ko ₦200 wurin wannan, sai a haɗa kuɗi sai a shiga kasuwanci. In suka yaɗu suka yaɗu sai a ce ana buƙatar masallaci a Kenya, shine sai a aika, sai ku ji ana cewa Saudiya ta aiko da kuɗi. Talakawan Saudiya ne ire-iren ku masu tasi, masu biredi, masu ƙosai da fanke. Me yasa ku ba za ku taimaka addini ba? So abin tarbiyya ce jama'a, muna buƙata a tarbiyyance mu akai. Amma mu sani da cewa addinin da kaɗai za a sadaukar da jiki ba za a sadaukar da kuɗi ba fa babu inda zai je. Wannan addinin da haka su Sayyidina Usman suka ba da kuɗinsu, da haka ne su Sayyidina Umar suka bayar, da haka ne su Sayyidina Abubakar suka bayar. Abubakar rasuwa ya zo zai sai kira Aisha, Aisha ya ce don Allah ina roƙonki arziki, ki tara sauran ‘ya'yana idan na kwanta na rasu, abin da na mutu na bari kaf ku yi haƙuri da gado, a ɗiba a kai baitul malin musulunci saboda alfa musulunci asiri. Allahu akbar. As-siddiqul akbar wal khalifatul a'zam ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a dan haka kun ji wannan fa'ida, dan haka a zage da kuɗi jama'a a taimaki addinin Allah. Ina waɗanda suke riƙe da sensitive position a cikin gwamnati, wallahi dole ne ku taimaki addinin musulunci. Idan ba ku yi ba, za ka je ka bar aikin bayan wata 6 ko bayan 'yan shekaru, ka dawo waɗannan limaman da ka bar su fukatattu da yunwa su ne za su rinka maka fatawa, in ka mutu su za su yi maka wanka. Wannan ƙuntatacciyar makabarta da ka bari ana rufe musulmi a garin.